إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونتوب إليه. نعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فاتقوا الله عباد الله حق التقوى، وراقبوه في السر والنجوى. واعلموا أن المتأمل في كلام الله في آيات الصيام في كتابه الكريم وأقوال رسوله في سننه الشريفة وما صرحت به من حكم حكيمة وفوائد مفيدة ومنافع جليلة وفضائل كبيرة ومنح جزيلة، ليدرك أن أكثر المسلمين في غفلة عن كنوز عبادة الصيام وفضائلها ومحاسنها الحميدة وفوائدها العظيمة. Bayan godiya ga Allah, mun shaida mun tabbatar cewa babu wanda ya cancanci bautan mu shi Allah shi kaɗai, kamar yadda muka shaida muka tabbatar babu wanda ya cancanci cikakken biyayyen mu shi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bayan Allah, mu ji tsoron Allah gaskiyan jin tsoron Allah, mu yi dakon Allah a duk halin da muka samu kanmu a ciki. Sani bayan Allah, da mutum zai lura da zancen Allah ta'ala, zantuttukan da ya yi cikin ayoyi da yawa cikin littafinsa mai girma, da zantuttuka na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a cikin sunnoninsa masu daraja, da irin bayanai da suke kunshe da shi na hikimomi na amfani daban-daban, na wato falala masu girma da kyaututtuka manya-manya, da musulmi zai gano cewa lalle yawancinmu mun rafkana daga barin taskoki na amfani da ke cikin wato wannan ibada ta azumi. Saboda haka, daga cikin amfanin da azumi ke yi wa musulmi, azumi yana renon musulmi akan adalci. Wannan amfani ne mai girman gaske wanda ya kamata mu mai da hankali a kai. Mu tuna ni'iman Allah da ya yi mana na adalcin azumi da daidaito da Allah ya yi a tsakanin halittarsa, ta inda Allah ya sanya wannan rukuni ya zama farilla ne akan dukkanin musulmi, mawadacinsu da talakansu, basarakinsu da amawansu, malamansu da waɗanda ba malamansu ba. Dukkaninmu Allah ya wajabta mana ibada iri ɗaya, ana farawa lokaci ɗaya, ana kuma wato haɗawa ko idarwa a lokaci ɗaya. Da za mu lura da wannan, za mu ga cewa Allah ya yi hukunci na adalci ta inda ya shar'anta ma al'umma gaba ɗaya, maza da mata, kowa ya shar'anta mana wannan ibada da muke tarayya a ciki, dukkaninmu daidai ne a ciki. Ba a ce masu kuɗi su yi azumin su rage lokaci, su yi awa 5, talakawa su yi awa 10, ko a'a, masu kuɗi su yi azumin wata 1, talakawa su yi wata 2, ko kuma a'a, in kai basarake ne, amawanka ko talakawan ƙarƙashinka za su iya su ɗauke maka azumi. Duk ba a yi wannan ba. Yadda miskini zai yi azumi, haka mawadaci zai yi azumi. Yadda shugaban ƙasa zai yi azumi, haka wanda ba shugaba ba zai yi azumi. Yadda shugaba zai yi azumi, haka mai dako zai yi azumi, haka mai aikin ofis zai yi azumi, haka direba, duk sana'ar da mutum ke yi, haka zai yi azumi. Wannan akwai adalci mai girma a ciki. Da wannan adalcin ya kamata musulmi ya koyi adalci, ya yi shi ma adalci cikin abin da Allah ya sa a ƙarƙashinsa. Duk a ƙarƙashin Allah ta'ala muke. Allah shi ya mana hukunci da adalci, ya shar'anta mana addini, ibada da adalci. Da wannan na karantar da mu adalci a cikin zamantakewa. Daga cikin amfanin azumi, azumi na koya ma musulmi tsari da kula da lokaci. A lokacin da musulmi zai tashi ya ci sahur, sai aka ce misali yanzu daidai lokacin imsak shine ƙarfe 4 da minti 45 ko 40 da wani abu. Lokacin na kai, ko kuskuren loma ɗaya ba ka yi, kana kula da lokacin sosai, ba ka bari wani abu ya karu kai. Haka Kuma lokacin da za a yi buɗe baki, idan aka ce ƙarfe 6 ne daidai, ko sakan ɗaya ba ka bari ya karu. Balle ma yanzu da muka waye cewa ba shi ladan ya yi kiran sallah. Ladan ya yi latti, ka tabbatar da agogonka daidai ne, kan agogonka ladan ke kira. Misali, ladan na kira ƙarfe 6, kullum ƙarfe 6 daidai agogonka na kai, ladan na kira. Shi yau haka ta aka waye gari 6 da minti 5, 6 da minti 10, kai ma ka san baka jiran ladan, za ka sha ruwa. Wannan tsarin da azumi ya koya mana da kula da lokaci kamata ya yi ya ɗore a cikin rayuwarmu gabaki ɗaya. Mu yi amfani da lokutanmu, saboda lokaci malamai suka ce kamar takobi ne, idan baka ɗauka ka sara ta hanya mai kyau ba, to shi zai sare ka, zai yi ma rauni. Mu daina maganar African time, African time, a'a. Sallan mu kanat alal mu'minina kitaban mawquta. Ga azumi, ɗaukan azumi, ajiye azumi, duka wannan yana koya mana tsari da kula da lokaci a cikin rayuwarmu. Daga cikin amfanin azumi wanda lafiya ne ga jikin mai azumi, azumi na yaƙan duk wasu ƙananan-ƙananan guba da ke cikin uwar hanji ko magudanan jini, irin su kitse da sauransu, waɗanda ke janyo ma mutane manya-manyan cututtuka. Domin kitse in yayi yawa yana zuwa ya rufe zuciya, yana hana bugun jini yadda ya kamata, yana haifar da hawan jini, yana haifar da ciwon suga da sauransu. Wannan duka azumi ke wato yaƙan wannan cututtukan. Da lokacin da mutum ke azumi, yunwan nan da ciki bai samu ya ɗauka ba, yana narkar da wasu sansanoni na kitsen da ke cutar da lafiyar jikinka, wanda likitocin zamani sun tabbatar da amfanin azumi ta wannan fannin, ta inda suke jinyatan mutane da yawa da azumi. Wannan maganan kuwa waɗanda za su fi fahimta su ne waɗanda yake mawadata, wanda shi bai taɓa jin yunwa ba, ko da yaushe tumbin shi a cike yake, kullum tumbin ƙara auki yake yi. To azumi yana sa ma mai shi ya samu wannan lafiya, daga bisani ya ƙare shi imani. Daga cikin amfanin azumi, azumi na koya ma mutum kyautayi da kyautatawa da kuma jin tausayin mabukata da talakawa. Domin lokacin da mutumin da bai san yunwa ba a rayuwar shi, wallahi wani in ba don azumi ba, shi da bai san yunwa ba. In ma zai yi tafiya ne, an shirya masa abinci a basket, ga fadawa na bin shi, ga 'yan aiki na bin shi. Wani bai san yunwa ba shaida azumi. To wannan azumin yana koya ma wanda bai san yunwa ba yanda talaka ke murza cikin shi don yunwa wani lokaci. Saboda haka shi ya nuna masa, a'a, ashe talakawa irin wahalar da suke sha kenan, a shi dai suna buƙatar taimako. Wannan azumin ke sa mutum wannan imanin a zuciyarsa. Shi ya sa za ka ga wurare da yawa mawadata suna kawo alherai na ciyar da talakawa, sun tausaya musu. To lalle irin waɗanda suke wannan halin, lalle sun ci amfanin ko kuma sun karantu da wannan samina da azumi ta zo take mana. Hakan shi ya haifar da taimakon juna da tausayin talakawa. Daga cikin amfanin da azumi ke wa musulmi, azumi yana gina kasancewar mu al'umma ɗaya, tsintsiya maɗaurinki ɗaya. Ɗaukan azumin mun ɗauko tare, muna shan ruwa tare, mu tattaru a masallaci mu ji karatu, mu tattaru a masallaci mu yi sallah, muna bibiyan halayyar juna, mun san wa ke riga shiga masallaci, mun san wane ne ma in an idar da sallah yana zama ya ci gaba da tasbihi da sauransu. Wannan kasancewanmu mun fara azumin a lokaci ɗaya, wani lokacin a duk duniya, wani lokacin zaka ga wasu ƙasashen sun dace da juna wurin ɗaukar azumi, wasu kuma sun dace da juna wurin ɗaukar azumi. Wannan yana nuna mana kasancewarmu al'umma ɗaya a ƙasar da muke ciki, ko a garin da muke ciki, da ƙasar da muke ciki, da duk ƙasashen da suke kewaye da mu na musulmi. Wata ƙasan ba za ka ji cewa ƙasan musulmi ba ne ko musulmai na da yawa, she lokacin da za a ce an je duban wata, sai ka ji an ce ai ƙasa kaza ta ga wata ce, wata ƙasa kuma kenan, ban taɓa jin sunan ƙasan ba, ce ai akwai su, kuma akwai musulmai a wurin. Wannan yana ƙara nuna mana cewa mu al'umma ce tsintsiya maɗaurin ki ɗaya. Allah ya wajabta mana yin azumin nan a wata ɗaya, watan 9.
Allah bai ce baƙaƙe ku yi azumi watan 3, farare ku yi azumi watan kaza ba, a'a, duka shi wajabta mana. Wannan ke nuna mana cewa abin da ke jin wanda ke ƙarshen kudu shine abin da ya kamata ya ji wanda ke ƙarshen yamma. Wa inna hadhihi ummatukum ummatan wahida wa ana rabbukum fa'budun. Haka Allah ya ce, wannan al'umma ku shi al'umma ɗaya, kuma ni ne ubangijin kuma halicin ku ɗaya, ku kaɗaita ni da bauta. Subhanallah, Allah ya so ya tsara duniya ta inda za a yi ko da yaushe ana bautarsa. Yanzu misali bautan azumin nan, ibada ta azumi, wasu na yin awa 12, wasu awa 14, wasu awa 16, wasu awa 18, wasu ma azumin awa 4 kaɗai suke yi. Kaga lokacin da kai zaka ci sahur, wani lokacin shi yake buɗe baki. Lokacin da kake azahar, wani lokacin yana buɗe baki. Lokacin da kake la'asar, wani yayi buɗe bakin har yana magaruwa. Lokacin da zaka yi buɗe baki, kai kuma kai da wasu za ku yi. Za ka ga cikin kowane awa ɗaya ana buɗe baki kuma ana ɗaukan azumi. Irin tsarin kenan ko a sallah. Yanzu mu muna dab ga yin sallar Juma'a. Wata ƙasar ta riga ta yi awa 2 da suka wuce, wasu ma sun yi awa 3 da suka wuce, wasu kuma she mun yi su ma su yi. Su haka Allah ya tsara duniya. Kowane sa'a ana yi ma Allah sujada, ana yi ma Allah bauta. Lokacin da wani ke ajiye nashi, lokacin wani ke ɗaukar nashi. Allahu akbar. Daga cikin amfanin azumi, wanda ayoyin da Allah ya jero game da batun azumi, yake cewa yuridu Allahu bikumul yusr wala yuridu bikumul usr. Allah sauƙi yake nema muku, shi yasa ya wajabta muku azumi. Subhanallah. Yanzu kuma ga musulmi da yawa suna kuka, suna kukan yunwa. Kafin a kama azumi wani ya dinga wal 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 wal, cikin yana ulcer, ya dinga kuwa. Kuma Allah ya ce sauƙi ya kawo mana. Don Allah in tambaye ka, ba dan sauƙi da Allah ya kawo mana da azumi ba, ka iya daga safe baka ci komai ba har da yamma baka ci kasa ba. Na rantse da Allah, in an ɗauke ka, wai wani da ya faɗi ya suma, ana a kai shi asibiti, a kai shi asibiti. Sai wani zai ce a guda mana kuma ku ba ce ku saurari wancan. Na rantse da Allah, in ba don sauƙaƙewan Allah ba, ba ka isa kai azumi. Amma sai ka yi baka ci, ka ci kamar baka ma yi ba. In an fara azumi kana iya cin loma 20. Azumin na zuwa, ka sai ga adadin loman na ragewa. Kafin a zo ƙarshen azumi sai ba ka ma iya cin abinci. Wannan taysirun min Allah, sauƙaƙewa ne daga Allah. Bacin wannan, al'umman Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wallahi duk wanda bai zare damtse ya bauta ma Allah ba, ya yi hasara double. Kun san me yasa? Al'ummomin farko masu shekaru dubanni. Bari mu ba ku misali da Annabi Nuh, domin shi ne shekarunsa ya zo ƙarara a Ƙur'ani. Shekarun da'awa na wa'azi kawai na Annabi Nuh, alfa sanatin illa 50 am, 950 years yana wa'azi, na wa'azi kawai. To kafin ya fara da'awan kuma shekaru nawa? An san dai ba da haifan shi fara da'awa ba ko? Sai da ya girma ya mallaki hankalin shi sannan aka manzantar da shi. Shekarun da'awa kawai 950 years. A rantse da Allah, an ka kai shekara 100 yanzu, kai da kanka kana Allah Allah ne ka mutu. Allah ji kan Alhaji Bawa. Kullum muka gaisa ya ce, "To, Ustaz, ban sani ba ko sabon sati mun haɗu." Kullum magana ke. Saboda jikin ma ya shi yana neman ma ya sallama ne ma ya tafi ya huta. To haka rayuwar mu mu yake. Kaga kuma Allah ya yi mu, mu ne al'umman da za mu jagoranci al'ummomi a ran tashin kiyama. Mu ne al'umman da za mu shiga aljanna kafin sauran al'ummomi. Mu ne al'umman da za mu yi kusanci da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ɗan ƙananan shekarun ga da ɗan ibadun ku da kuma kiran sallah azhar, wani ma shi bai tashi zuwa yin sallar jami'i ba, wani bai gama ganin daman shi ba. In ba da irin azumin gaba, ya za mu yi mu kai? Shi ne irin azumi. Shi sa shi Allah ya wajabta mana ibadan azumi, kuma ya sauƙaƙe mana yin ibada. Bacin wannan sai ya ce ladan da zan baku maftuh, buɗaɗɗen lada ne. Ba wanda ya san iya ladan da Allah zai ba mai azumi. Ya wuci abin da mala'ika zai iya rubutawa. Subhanallah, shi Allah ya sa ka rayu shekara 30 kana azumi.
Shekara 30 baka wasa da tahajjudi, da kai ake farawa har a ƙare. Duk yadda aka yi je ko yaya ka samu Lailatul Qadr, khairun min alf shahr. 83.33333, in ka buga haka za ka same shi. Ɗauki 1000 divided by 12 ka gani. 83 years point 3 months 3 weeks 3 days 3 3 3 3, bai rabuwa. To in kai irin wannan ibadan ka samu na shekara 1, 2, 10, 20, baka tafi ba, ka tafi. To saboda irin wannan ne Allah ya wajabta mana azumi, ya sanya duk kuma abin da za ka yi cikin azumi linka maka ake. Yanzu misali yau Juma'a, a Juma'a kuma da muka yi na ƙarshe, ba kuma manta ba, mun bayyana amfanin sadaka a ranar Juma'a, ana linka maka. Yau Juma'an ƙarshe, duk abin da ka shigo da shi masallacin nan bayar saboda Allah, ka yi niyyar abin da kake so duniya da lahira, ana linka maka ladan shi, haka kuma za a linka maka biyan bukatar ka. Shekul Islam Ibn Taymiyya yana tara kuɗin shi ne ƙarshen sati yake sadaka. Allah ji kan magabatan mu. Wallahi ni na tashi na ga kakana kullum Juma'a yana sadaka, ban fahimci karatu ba. She daga baya bayan nan, ashe ma ba mu yi karatu ba, mu ba mu san ma komai ba, manyan sun fi mu sanin karatu. Daga baya bayan nan, maganar da nake ni ke faɗin nan da na karanta shi bai wata 3 ba, Shekul Islam wata ran Juma'a yake sadaka. Mu kuma ran Juma'a, saboda ka zo masallaci, balle irin masallatan nan da za a ce in baka ba da sadaka ba ba fara sallah, sai ka bar kuɗin ka gida ko ka zauna waje. Ba to ba lalle shi masallaci ba. In za ka yi sadaka, dubi makwabcinka da ke da buƙata ka bashi, danginka da ke da buƙata ka bashi. Idan babu su, to sai ka kawo masallaci. Haka ake. Idan babu su, sai ka kawo masallaci. A san inda za a saka cikin aikin Allah. Amma makwabcinka na jin yunwa, wani danginka na gida da jin yunwa, baka bashi wani ka kawo masallaci, na aikin banza. Ɗan uwa musulmi, azumi Allah ya wajabta mana azumi, ya sauƙaƙe mana saboda mu samu sauƙin cimma wannan wuri da Allah ya tsara inda za mu zauna kenan cikin aljanna. Shi sa ya kawo mana wannan ibada. Sa'annan daga cikin amfanin azumi, yana koya mana haƙuri da juriya da ƙarfin hali. Wannan ibadar azumi kawai ke koya ma mutum wani. Amma wannan kuma kamar mata sun fi koyon wannan haƙurin da juriya da ƙarfin hali ko? Azumi da Hausa ma ai sunan mace. Yanzu bara mu ga ƙarfe 3 zuwa 3:30 ka zo masallaci ka gani. Duk masallacin da ke da sanyi za ka ga, ban ci ba sun ce ƙato, amma bari faɗa. Za ka ƙato ya shimfiɗa kanshi, azumin ta buge shi, ta kwanta yana shan fanka. Amma irin wannan yana da za ka ga mata suna kwance suna shan fanka, azumin bai cika buge mata ba, ya fi buge maza. Lokacin da azumin ke dukan maza, suna neman, suna ta duban agogo yaushe za a kiran sallah, matan sun shagala da soya kosai da abin nan masa da menene, duk abin da za a ci kuma kansu yake. Wata ta ce kai, da maza za su shiga kicin su ga irin ƙoƙarin da mata ke yi. Duk da haka kuma an zo, in ka zo gida ba yi maka irin wanda kake so ba, ka ɓata rai. Wallahi ya kamata mu yi ta musu addu'a, Allah saka musu da alkhairi. Haka duk mun je mun shimfiɗa kanmu a masallaci, kana son ka kamar kana kamar da shi na cewa wayyo ku duba yadda azumi ya mai. Amma za ka ganin mata na wani. To yana son, ana son azumi ya koya maka ƙarfin hali da juriya. Sahabban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama yawancin yaƙe-yaƙen da suka yi da azumi suka yi. Da azumi kuma yaƙi ne ba irin na zamani ba. A gudu nan, a shiga nan, a faɗi nan, a tashi nan, a hau doki, a sauka, a yi wannan. Yaƙi ne da ke kunshe da wato rigingimu da yawa. Amma a haka addini ya zo mana. Kai ko ba yaƙin, kai da azumi kawai aka bari ta buge ka, ka kwanta masallaci kana shan fanka. To Allah ya karɓa. Daga cikin abin da azumi ke koya wa musulmi, muka ce ƙarfin hali. Yana koya ma ƙarfin hali da juriya da fin ƙarfin zuciyarka. Abin da ka saba yi na halal, yau da ranar nan ya zama haramun gare ka. Matanka yanzu ta haramta gare ka. To don Allah, idan ka iya ka guje ma matanka tsawon wata ɗaya, Baka kusancinta. Me zai hana ka guje ma farkanka tsawon rayuwarka duka? Mun san mutane da yawa da suka yi ƙarfin halin barin shaye-shaye, barin shan taba sigari, barin irin shan wannan taba da ake mulmulawa a baki, barin shan abubuwa da yawa na maye, saboda juriya da azumi ya koya musu. Kuma wallahi yawanci da an fita Ramadan ya saba kenan, ya bari, bai komawa ga wannan halin. Saboda azumi ke koya mana wannan, ya koya maka barin halaliyanka, wannan kuma ka bari ya ƙara koya maka barin abin da yake dama haramun ne kana yi. Duk wanda ya yi aikin, ya yi wato azumin Ramadana, bayan azumi ya samu kanshi ya iya ya bar abin da yake yi na sabo, to shine wanda manufan azumi ta tabbata a kan shi. Saboda manufan azumi shine la'allakum tattaqun, don ku ji tsoron Allah. To kai da ka ji tsoron Allah da azumi, bayan azumi sai ka koma, tsoron Allah ka bai iya ya hana ka sabo ba, wannan baka ci amfanin azumi. Zai yi ka ci amfanin azumi ta wasu bangarori, amma ta wannan ɓangaren na ƙarin takawa baka samu ba. Daga cikin amfanin azumi, tsarkake zuciya da gyaran hali. Fi sabilillahi, duk wani mai azumi, wallahi halin shi na kyautuwa, halin shi na ingantuwa, kuma zuciyarsa tana tsarkaka. Yadda Qur'ani ke ratsawa a jikinka yanzu, bayan azumi ba haka ba. Yadda kake jin kanka cikin imani da cika, bayan azumi ba haka ba. Ina tuna wata shekara muna tafsiri a nan, wani bawan Allah daidai nan ya tsaya yake tambaya, ya ce, "Malam, me yasa muke jin ƙarin imani a cikin azumi?" Mahallin shahidi shine imanin mu yana karuwa. An mu da kanmu muna sanin cewa eh, imanin mu ya karu. Kana addu'a ka roki Allah ka ce, "Kai, wannan addu'an kan Allah ya karɓa." Mu yi ƙoƙari bayan azumi inda muka kai ɗin nan kan mu sauka. Mu ɗauka azumi kaman aji ne ko class ne na karatu. Ka yi primary, ka yi JHS, ka yi SHS, ka fara university level 100, shi azumi ya ƙare. Yanzu sai ka tsaya kan level 100 ɗin kan nan, ka pause. Idan shekara ta kewayo sai ka ƙara, ka je level 200, 300, haka graduate. To haka ake so duk shekara kana ƙara yin gaba a wurin imani, a wurin gyaran halayyarka, a wurin mu'amalarka, a wurin kusancinka ga Allah. Amma idan da ka kai level 100 kan shekara ta kewayo, dama in an zo za a yi shiga level 200, sai an yi jarrabawa na fidda gwani, assessment test. Da aka zo za a yi assessment, sha ba wancan ai ya koma shan sigari, ya koma shan wiwi, ya koma zinan, ya koma cacan, ya koma kaza. To kaga level 100 ya koma ina? Ya koma primary. To irin wannan ya zama kamar wata mahaukaciya da Allah ce kan mu kamanta kanmu da ita. Fala takunu kallati naqadat ghazlaha min ba'di quwwatin ankatha. Wata mahaukaciya ce da idan ta tuka auduga ya kusa zama zare ko igiya, sai ta koma ta warware, in ta gama warwara kuma ta sake tukka. Allah ce kan mu zama irin wayannan mutane. Kayi ibadanka na azumi, kayi sadaka, kayi nafilfili, azahar baka wasa da nafilan da zaka yi kafin azahar. In an yi da azahar baka wasa, kafin la'asar kayi nafila, bayan magariba kayi nafila, ga tarawihi, ga tahajjudi, ga karatun Qur'ani. Bayan azumi ka kuma koma kana warware su. Daga inda muka kai ɗin nan, an taɓa yin wani, Allah ya yafe mishi, Allah ya gafarta mishi, ya gafarta mana gabaki ɗaya, Tanko Mashayi, wanda ya san ababunan batu duka ya san Tanko Mashayi. Yake cewa, "Allah, inda ka kai mun nan, in dai ba za ka ƙara mu gaba, to kaka sauke mu ƙasa ba mu a nan." Mahallin shahidi cikin maganar shi, inda ka kai ɗin nan da imani, wallahi in ba za ka nemi ƙaruwa ba, kaka sauka. Inda ka kai ɗin nan, idan ba za ka nemi ka yi gaba ba, to kaka sauko baya. Allah, muna roƙonka, inda ka kai mun nan, idan ba gaba za ka kai mu ba, kaka sauke mu ƙasa. Amin. Dan uwa musulmi, azumi, daga cikin amfanin azumi, yana nuna maka kai kai waye. Azumin Yana sa ka san kanka, ka san bukatanka, ka san rauninka, sa'annan ka san kuma bukatanka zuwa ga Allah subhanahu wataala. Wannan shi ya ƙara tuna maka da girman ni'ima da Allah ya maka, wannan kuma shi ya janyo maka godiyar ni'ima ga Allah subhanahu wataala. A haka shi ka nemi taimakon Allah ya taimake ka a kanka a cikin duk abin da kake yi. Allah subhanahu wataala a ƙarshen ayoyin azumi ya ce, "Wali tukabbiru Allah ala ma hadakum." Allah ya muku haka ne don ku girmama Allah, ku yi ma Allah kabbara, ku girmama shi akan abin da ya dora ku akai na shirya. Akan abin da ya dora ku akai na shirya. Yace, "Wa la'allakum tashkurun," don ku yi godiya. Wannan tuni ne da Allah ke tuna ma mai azumi irin ni'imomin da ya masa, ta inda ya bashi iko na yin wannan ibada, ya kuma tara masa lada masu yawa. Akwai kuma dubu da aka hana su yin azumi. Yana da rai amma ba lafiya. Yana da rai amma ya shiga cikin wani halin da bai iya yin azumi. Kai ko Allah bai maka haka ba. Baka rai, ya baka lafiya, ya baka abin da zaka ci, ya baka kwanciyar hankali. Sallolinka duka ka same su cikin jama'a. Ka samu ka ji tafsiri, ka ji karatu, ka ji fatawa. Don Allah me kake so bayan wannan? Akwai ni'imar da tafi wannan? Wasu wuraren ba a iya zama a masallaci a haka, ana ɗanɗan, ana duban ina bamb zai sauko. Kana cikin natsuwa, kana cikin kwanciyar hankali, kai ma Allah godiya irin wannan. Bayan Allah, daga cikin amfanin azumi, azumi garkuwa ce, kuma hanya ce ta tsarkake ayyukanka gabaki ɗaya. Saboda haka kafin a shiga azumin, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya mana albishir cewa an ɗaure shedanu, an ɗaure su. Sa'annan azumin kansa yana kuntata magudanan jini. Ta nan ne kuma shedanun ke bi, hanyar su kenan, express road su kenan. Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, "Inna shaytana yajri min ibni adam majra dam." Shaytan na gudana a jikin ɗan adam, magudanan jini yake bi. Saboda haka idan mutum bai iya aure, da Allah ne manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, "Fa alaihi sawm fa innahu lahu wija." Yace ya azumi, azumin nan garkuwa ne saboda yana kuntata magudanan jini. Hanyar shaidan nan azumi na kuntata shi. Saboda haka ana son koda bayan Ramadana ka saba ma kanka yin wasu azumomin na nafilfili. Zai ƙara taimaka maka a wurin bin Allah. Daga cikin amfanin azumi, yana taimaka ma mutum a wurin barin ababen da ya saba a cikin rayuwarsa gabaki ɗaya. Daga cikin amfanin azumi, yana ainihin mai azumi, duk wani mai azumi ya fifita abin da Allah ke so akan shi abin da yake so. Shi yasa duk mai azumi masoyin Allah ne. Na'am. Duk mai azumi masoyin Allah ne. Ta inda da mai sha'awar shinkafa da rana, da mai sha'awar sakwara, da mai sha'awar menene, da mai sha'awar menene, da mai sha'awar matarsa, duka ya bar wa'annan saboda abin da Allah ke so. Athara hubballahi ala mahabbati nafsihi. Ya zaɓi son Allah akan son zuciyarsa. To haka ake so ka zaɓi son Allah akan son zuciyarka a koda yaushe. Wannan shine mafi girman amfanin da mai azumi ke samu. Shine mafi girman ibada. Ka so Allah fiye da kanka, ka so abin da Allah ke so fiye da abin da kake so. Wannan shine ƙololuwa a wurin bautar Allah. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب، فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله على إحسانه، والشكر له على توفيقه وامتنانه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له تعظيما لشأنه، وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله الداعي إلى رضوانه، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وإخوانه، أما بعد. Daga cikin amfanin azumi, azumi ibada ce mai albarka ta yadda Allah ya yawaita ladan azumi kuma ba a san iyakacin ladan ba. Daga cikin amfanin, wato albarkar da ke cikin azumi, Allah ya saukar da littafi mai albarka, shine Alkur'ani. Karanta shi ana lillinka maka lada. Idan ya kasance kuma cikin azumi, ladan kuma ana ƙara linka maka linkin ba linki. Daga cikin amfanin azumi har ila yau, Allah ya ba mu wannan dare Lailatul Qadr, wanda yake cewa Lailatul Mubarak. Ya sanya Alkur'ani mai albarka a ciki, ya sanya mana dare mai albarka a ciki. Daga cikin amfanin azumi, azumi sababi ne na samun gafara.
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa duk wanda ya azumin Ramadana saboda imani da neman lada, za a gafarta masa abin da ya gabata. Daga cikin amfanin azumi, Allah ya sanya azumi ya zama ƙofa daga cikin kofofin aljanna. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce akwai wata ƙofa a aljanna, sunanta Babur Rayyan. Babu waɗanda za su shiga wannan ƙofar she masu azumi. Idan suka shiga ta ƙarshe, shikenan, shi a rufe wannan ƙofar. To kaga banda Ramadana, idan kana son ka cancanci shiga wannan ƙofar, ka ƙara da wasu irin azumin nafilfilin nan, Litini, Alhamis, ko 13, 14, 15 ga wata, ko irin Ashura da Tasu'a da irin wannan azumomin, ka ƙara da su, zai taimaka maka a wurin samun wannan Babur Rayyan. Daga cikin amfanin azumi, azumi yana ceto a ran tashin kiyama. Azumi yana ceton mai yin sa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce da azumi da Alqur'ani za su yi ceto ran tashin kiyama. Azumi ya ce, "Ya Ubangiji, na hana masa sha'awansa da abin da yake so da rana." Qur'ani kuma ya ce, "Ya Allah, na hana masa bacci a dare, saboda haka ka ba mu dama mu ceci wannan bawan Allah." Shi Allah ya ba su dama su cece ka. Kaga kana da ibadan da zai cece ka, baka buƙatar shi ka je wurin wani ya cece ka. Ibadanka yana ceton ka. Wannan ta bakin wa? Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kaga musulunci ko? Inda zaka san musulunci addinin Allah ne, shi ya haɗa ka da Allah. Yanzu don Allah aka ce azumi zai cece ka, sai ka bi ta kan wani kai azumi? A'a. Qur'ani zai cece ka, sai wani ya baka izini ka karanta Qur'ani? A'a. Wannan musulunci ke. Sauran addinai baka samun su haka. In kana neman menene, sai ka bi ta kan wani babba, ko ka bi wani kan wani pastor, ko ka bi kan wani shehu, ko ka bi wannan. In ka ga irin haka, ba musulunci ba, an shiga son zuciya. Daga cikin amfanin azumi, daga cikin amfanin azumi babba mafi girma, wanda shine manufan azumi, shine samun takawa da ƙarin tsoron Allah. Bacin kuma abin da azumi ke ainihin gadar mana na wato lafiyar zuci. Zuciyar mai azumi za ka samu kowane lokaci tsarkaken zuciya ne. Sa'annan kuma ga ainihin farin cikin da azumi ke ainihin sa mana, akwai na kullum, akwai na ƙarshen wata. Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk mai azumi yana da farin ciki guda biyu: farin ciki lokacin da zai buɗe baki, buɗe bakinsa na kullum, sannan kuma da farin cikinsa ran da zai haɗu da Allah a ran tashin kiyama. Wanda ran da za ka buɗe baki a kullum kana farin ciki, sannan ga babban farin cikin ranar da za mu buɗe bakin azumin ga wato watan gaba ɗaya, ranar Idi. To Allah muke roƙo ya karɓi ibadunmu. Inda Allah ka kai mu da imani da takawa daidai nan, Allah idan baka kare mu ba, ka rage mu. Allah ya kyautata ƙarshen mu cikin komai. Azumi ya zo ƙarshe. Al'amal bil khawatim. Farkon azumi masallatai sun cika, mu yi ƙoƙari a ƙarshen azumin ma su cika da mu, mu zama muna da good finishing, in ji 'yan ƙwallo. Ina da coach a gaba nan. Menene good finishing? Misali, Kotoko da Hearts na buga ball. Da na farko ya ɗauko ya ba na biyu, aka zo, aka zo, suka yi dribbling, suka zo, da aka zo zai buga, sai ya wulga bayan pole. A cewa wannan ba su da finishing. Wanda ke da finishing, in an wulga daga can ya buga, pop, ya ci. Wannan shine abin da ake so. Saboda haka ba farkon wasan ba, ƙarshen wasan. Ka zama kana da finishing. Al'amal bil khawatim. Wannan maganar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ayyukanka da finishing ake duba, rayuwanka kuma da finishing ake duba. Saboda haka mu yi ƙoƙari ending nan, ƙarshen nan ya fi farkon kyau. Muka yi haka nan, mun ci nasara. Saboda haka masallatai da suka rame, don Allah a koma a cika su. Masallatai sun rame, aka zo ana tahajjudi suka cika. Jiya masallatan, shekaran jiya ne daren 27 ko ga mu namu lissafi. Da aka yi sauka wasu masallatan jiya, limamai na kuka, to ina musulmai, ina kaza kaza. Sa yanzu kai an gaya maka ka shiga aljannan ne? In ji Sayyidina Umar ya ce, wallahi in kafa ta ɗaya ta shiga, ya saura ɗaya a waje, ban yadda ba sai na ga bin duka a ciki. Kai kuma ko ɗayan bai shiga ba, shi an ma gaya mai ya shiga. Amma ya ce wallahi in kafa ɗaya ta shiga, Allah na iya sake ra'ayi. Ban yadda sai bin duka sun shiga. Kai kuma da jin cewa an samu Lailatul Qadr, an ga wasu alamu, an ga menene, shikenan ba ka yi kuma. Ai in kai shuka in ya tsiro, in baka ƙara da ban ruwa ba ya bushe. Saboda haka ka ƙara da yayyafa ruwa a cikin abin da ya saura cikin rayuwarka. Allah ya umarce mu da salati da sallama a bisa fiyayyen halitta annabin mu, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Ya ce inna Allah wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala Ibrahim innaka Hamidum Majid. وبارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وال ابراهيم في العالمين انك حميد مجيد. وارض اللهم عن ابي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن بقية الصحابة أجمعين وعنا معهم بمنك وكرمك يا أكرم الأكرمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والكفرة والملحدين ودمر أعداء الدين وانصر عبادك الموحدين في كل مكان. اللهم ربنا لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته، ولا عيبا إلا سترته، ولا كربا إلا نفسته، ولا دينا إلا قضيته، ولا مبتلى إلا عافيته، ولا فقيرا إلا أغنيته، ولا حاجة فينا من حوائج الدنيا والآخرة إلا أعنتنا على قضائها ويسرتها برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. اللهم إنا نسألك فواتح الخير وخواتمه وجوامعه وأوله وآخره وظاهره وباطنه والدرجات العلى من الجنة. اللهم أعتق رقابنا من النار. اللهم أعتق رقابنا ورقاب والدينا وأحبابنا من النار. اللهم أعتق رقابنا ورقاب والدينا وعلمائنا ومشايخنا وتلاميذنا ولمن أحببناه فيك ومن أحبنا فيك. اللهم أعتق رقابنا جميعا من النار. اللهم كن لنا معينا ومعينا وناصرا، كن بنا رؤوفا رحيما يا خير المسلمين ويا خير المعطين. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. نسألك اللهم من كل خير سألك من عبدك ونبيك محمد صلى الله عليه وسلم وعبادك الصالحون، ونعوذ بك من كل شر استعاذك من عبدك ونبيك محمد صلى الله عليه وسلم وعبادك الصالحون. اللهم اختم لنا شهرنا بخير. اللهم اختم لنا شهر رمضان بخير. اللهم اعتق لنا شهر رمضان بخير وعتق من نيرانك وعفو وصفو منك ورفعة درجة منك يا أرحم الراحمين. اللهم لا تردنا خائبين. اللهم لا تردنا خائبين. اللهم أعد علينا شهر رمضان أعواما عديدة وأزمنة مديدة ونحن في صحة وعافية وسعة رزق برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. قوموا إلى صلاتكم يرحمني ويرحمكم الله.